بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu yi darasi na 255 a cikin karatunmu na Al-Muwatta ta al-Imam Malik rahmatullahi alaih, yau 14 ga watan Rabi'un al-Awwal a hijira ta 1445, wadda ta daidai da 29 ga watan tara shekara ta 2023 ta miladiya. Muna cikin kitabu talaqi, yau za mu tashi babu ma ja'a fil khul'a, babin abin da ya zo a cikin khul'i. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في الخلع.
Na'am, ya ce babu ma ja'a fil khul'i, babin abin da ya zo akan al khul'i. Haka yake bi dhammil kha, khul'a. Ma'anarsa cirewa, wato ma'anarsa kwabewa ko cirewa. Kana cewa khala'tu thawba idan ka kwabe rigarka, ka cire rigarka. To an yi amfani da shi a shari'a domin a nuna saki wanda ake yi da biyan kuɗi. Wato mace ta biya kuɗi don saki don ta cire kanta daga cikin rayuwar aure ta hanyar biyan kuɗi. Shi yasa suke ce masa at-talaqu bi'iwad. An kira shi, an yi amfani da shi saboda kalmar hala, cirewa, ana amfani da ita wajen tufa. To da yake Allah ya kira mace tufa ga miji, ga namiji, shi ma namiji tufa ga mace. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Su tufa ne a gare ku, kuma kuma tufa ne a gare su. Saboda haka cirewa kamar wato a warware fita daga cikin rayuwar aure ɗin kenan. To shi sai ake amfani da lafazin nau'i ne na musamman daga cikin nau'ukan saki. Nau'i ne daga cikin nau'ukan saki shine sakin da ake yi ta hanyar fansa, ta hanyar biya. Wato mace ta biya ta samu saki. Mace ta biya ta samu saki. Tunda saki ba a hannun mace yake ba, to ɗaya daga cikin hanyar da za ta fita daga cikin rayuwar aure shine ta biya kuɗi ko ta biya wani abu wanda yake mai kima wanda shari'a ta yadda da shi, sai ta fita daga cikin rayuwar auren. To shine babin abin da Imam, ana wannan babin, ana yawancin littattafai sukan shiga, sukan sanya shi kamar fasali ne a cikin babin saki, ba sa ware masa babi na daban kamar yadda Imam Malik ya ana bai ware masa babi na daban ba, sai ya sa shi a cikin babin saki. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Na'am, Yahya ya zanta min hadisi an Malikin.
عن يحيى بن سعيد.
Daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari.
عن عمرة بنت عبد الرحمن.
Daga Amratu binta Abdurrahman al-Ansariya.
أنها أخبرته عن حبيبة بنت سهل الأنصاري.
Cewa ita ta ba shi labari daga Habiba ibn Sa'ad ibn Sahal bint Sahal al-Ansari. Habibatu bint Sahal al-Ansari an-Najjariya, sahabiya ce. Na'am.
أنها كانت تحت ثابت بن قيس بن شماس.
Cewa ita ta kasance mata ce, matar wato Thabit ibn Qais ibn Shammas.
وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى الصبح.
Kuma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita daga sallar asuba.
فوجد حبيبة بنت سهل عند بابه.
Sai ya samu Habibatu binti Sahal a bakin ƙofarsa.
في الغلس.
Fil ghalas, a cikin sauran duhun dare.
فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata: Wace ce wannan?
من هذه؟ فقالت.
Sai ta ce,
أنا حبيبة بنت سهل يا رسول الله.
Ta ce, ni ce Habibatu binti Sahal ya Rasulallah.
قال: ما شأنك؟
Sai ya ce mata, ma sha'anuki, menene labarinki?
قالت: لا أنا ولا ثابت بن قيس.
Sai ta ce, Ta ce, ba ni ba Thabit bin Qais.
زوجها.
Wato tana nufin mijinta.
فلما جاء زوجها ثابت بن قيس.
Yayin da mijinta Thabit bin Qais ya zo,
قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم:
sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa,
هذه حبيبة بنت سهل.
Ta ce wannan Habibatu binti Sahal ce.
قد ذكرت ما شاء الله أن تذكر.
Ta ambaci abinda Allah ya so ta ambata.
فقالت حبيبة:
Sai ita Habiba ta ce, ta ce, ya Rasulallah,
يا رسول الله، كل ما أعطاني عندي.
dukkan abin da ya bani yana nan a wajena.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
ثابت بن قيس:
ya ce ma Thabit bin Qais,
خذ منها.
Karɓa, ka karɓa daga gare ta.
فأخذ منها.
Sai ya karɓa daga gare ta.
وجلست في بيت أهلها.
Ta zauna a gidan iyalanta, a gidan wato danginta, wato ya raba auren kenan ta hanyar alkhul'i. Shi wannan hadisi asali ne, kissar shi Thabit bin Qais ibn Shammas ita ce asali akan sha'anin khul'i. Amma asalinsa a cikin Alƙur'ani ya zo. Asalin khul'i a cikin Alƙur'ani ambatansa ya zo. A cikin Alƙur'ani Allah ta'ala ya ce, at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعدى حدود الله فأولئك هم الظالمون. Allah ya ce saki saki biyu ne. Bayan an yi saki biyu, to ko dai a riƙe, wato a riƙe igiyar aure da kyautatawa, ko kuma a rabu a saki, a yi saki da kyautatawa da ihsani. Allah ya ce baya halatta a gare ku ku karɓi wani abu daga abin da kuka ba ma matanku, kuka ba su su matan aure, sai dai idan suna jin tsoron cewar su ma'auratan suna jin tsoron cewar ba za su kiyaye, ba za su tsayar da iyakokin Allah ba. To idan kuna jin tsoron cewa ba za su tsayar da iyakokin Allah ba, to babu laifi a gare su a cikin abin da ta bayar a matsayin fansa, a gare, a matsayin fansa da shi, a matsayin ta fanshi kanta da shi, fi mabtadabbi. Allah ya ce tilka hududullah, wannan iyakokin addinin Allah ne. To kun ga ambaton khulu'i ya zo a cikin Alqur'ani, ya zo a cikin Alqur'ani, wannan aya ita ce asali. To sai kuma wannan hadisi, hadisin kissar shi Thabit bin Qais ibn Shammas, wanda ake ce masa Khatibul Ansar. Khatibul Ansar ba mutumin Ansar ne, Allah ya yi shi mai sauti, mai murya wadda take mai babban murya. In yana magana baya magana a hankali, muryarsa tana da ƙarfi sosai. Shi yasa da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya saukar da jahru lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kada ku ɗaukaka muryarku sama da sautin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kada ku bayyana masa zance kamar yadda kuke bayyana zance ga junanku. In kuka yi haka, kada ku yi dan kada ayyukanku ya zamanto sun ɓaci alhali ba ku sani ba. To sai shi Thabit bin Qais ya zauna a gida, ya daina zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kulla kansa yana ta kuka, yana cewa ai ayyukansa sun ɓaci saboda shi bai san yayi magana a hankali ba.
To an yi kwanaki sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gan shi ba, a bisa al'adarsa na bibiyar halin da sahabbansa suke ciki. Sai ya ce, me ya samu Thabit bin Qais ne ban gan shi ba? Sai aka ce, ai ya Rasulullah, yana can ya zauna a gida ya kulla kansa, ya ce shi ba zai sake fitowa ba, ayyukansa Allah ya riga ya ɓata su tun daga shi abinda Allah ya saukar a cikin suratul Hujurat. To shi kuma ga yanda yake, muryarsa katuwa ce, bai san yayi magana a hankali ba, yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗaukakken murya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a gaya masa cewar bal shi ɗan aljanna ne, bal shi ɗan aljanna ne. Saboda haka yana daga cikin sahabbai da ake ƙirga su a cikin waɗanda aka yi musu bishara da cewa 'yan aljanna ne, Thabit bin Qais ibn Shammas. Kuma a lokacin da aka yi yaƙin Ridda yayi shahada a Yamama, a yaƙin al-Yamama, yaƙin da aka kashe Musailimatul Kadhdhab, a can yayi shahada. To Amratu binta Abdurrahman ita ta ruwaito wannan hadisin, ta gaya ma Yahya ibn Sa'id al-Ansari a cewa daga Habibatu binti Sahal al-Ansari. Ita Habibatu binti Sahal tana daga cikin Banu Najjar, ita ma sahabiya ce. Cewa ta kasance tana ƙarƙashin Thabit bin Qais ibn Shammas wanda muka ambaci kissar tasa, al-Khazraji. Yace cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito sallar asuba, sai ya sami ita Habibatu binti Sahal a ƙofarsa a cikin sauran duhun dare. To wannan ya nuna na farko dai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani lokaci an yi sallar asuba yake shiga gida, baya ba kullun yake zama har sai gari ya waye ba, sannan bayan ya yi zikiri ya yi sallah raka biyu sannan ya shiga gida. Ba kullum yake ba. Akwai lokacin da yake shiga gida bayan sallar asuba, ba daga an yi sallar asuba ɗin, tunda ai dama yana yin sallar da sauran duhun dare, har in aka tashi aka yi sallama ana fita, mata su ne suke fara fita, ba a iya gane kamar su saboda sauran duhun dare. Shine alghalas. Alghalas. Hadisin Aisha radiyallahu anha, kunna nisa'un min al-ansar yusallina al-fajr ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam thum mutalaffi'atin bi murutihinna la yu'rafna min al-ghalas, suna lulluɓe da wato manyan mayafansu, ba a gane su saboda sauran duhun dare. To sauran duhun dare lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, lokacin ana gab ana idar da sallah kenan, ana idar da sallah. Saboda haka wannan ya nuna cewar wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan koma gida kafin ya zauna, wato maimakon ya zauna ya zikirinsa a gida, in rana ta fito ya yi sallah raka'a biyu kamar yadda sahabbai suka rawaito, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim. To cewa ba koyaushe ba ne, tun daga wannan hadisin ya nuna a ranar ya fito. To kuma wannan ya nuna abin da sahabbai suke a cikinsa na cewar wato larura takan sa su su zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a kowace sa'a, a kowace sa'a ta dare. Yanzu kamar lokacin ana idar da sallah, a zo ma shugaba, wato in ba larura ba, ba abin da zai sa a zo. To kuma kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mata inkari ba, bai ce haba maimakon ki tsaya sai gari ya waye ko sai ido na ganin ido, bai mata ba. Wannan yana daga cikin tausayinsa da rahamarsa, yana daga cikin tausayinsa da rahamarsa da haƙurinsa. Saɓanin mu kuwa a yanzu, mu ba mu da haƙuri. Ya ce haba dan maita, baka san cewa lokacin da mutum ba zai samu ma ɗan hutu ba. To amma shi haka yake, mai tahammuli ne sallallahu alaihi wasallam. To irin wayannan ɗabi'u ya kamata, irin ɗabi'un da ya wajaba mu kwaikwaya kenan. To kuma wannan ya nuna ita halin da take ciki, halin da take ciki tana cikin tsanani, shi yasa ta zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci. Shi yasa wanda yake yin fatawa ko wanda yake koyarwa Wato kada ya sanya shamaki tsakaninsa da masu koyar da masu koya ko masu yin fatawa, dan bai san irin alherin da ke ciki ba na yayewar damuwa da bakin cikin wanda ke cikin bakin ciki. Yanzu kamar ita wannan tana cikin hali da ya sanya ta ta bar gidanta da asusubar fari ta zo don ta faɗi halin da take ciki. Saboda haka kaga wannan ya nuna cewa ita makruba ce, tana cikin matsi da tsanani. Saboda haka fatawar da za a yi mata da share mata hawaye da za a yi zai zamanto yayewa kurba ne. To wanda yake kuma wannan ibada ce wani lokaci da har tafi ibadar sallah da azumi, dan yayewar bakin cikin wanda ke cikin bakin ciki ko damuwar wanda yake cikin damuwa wani lokaci ya fi mutum ya kwana sallah. To irin alkhairin da Allah yake bama masu ilimi kenan da ɗaliban ilimi, wanda za su yi amfani, in sun yi amfani da shi sun yi koyi da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga ba su da yawan sallah, ba su da yawan ayyukan ibada, amma irin waɗannan abubuwan na yayewar baƙin cikin masu baƙin ciki da damuwar masu damuwa sai ya ɗaukaka musu darajarsu. To shi yasa wannan ya ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da suke sanya mutum ya ƙullaci niyyar neman ilimi domin sa. Ka nemi ilimi domin ka yi amfani da shi wajen yaye baƙin cikin wanda suke cikin baƙin ciki da damuwar wanda suke cikin damuwa. Wannan yana ɗaya daga cikin wato sabubba na sanya ikhlasi a cikin niyyarka ta neman ilimi. Ba ka yi don a ce maka kai ne malam wani ko kai ne majalisin ka yafi kowane majalisi ba. A'a, daga cikin manufar ba wai kuma sai ka yi ka ce a'a kai dan Allah kawai kake yi. Eh, dan Allah ne, amma akwai niyoyi waɗanda suke dan Allah ne, waɗanda suke suna haɗuwa da waɗannan da niyyar dan Allah, wanda za su yi ta'addudi su yawa, sai zamanto ibada ɗaya ce ta zamanto ibadoji masu yawa, don kowace niyya sai ta zamanto ibada ce mustaqilla. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Afwan, a'a, wa min al-a'rabi man yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin 'inda Allah wa salawatir rasul ala innaha qurbatun lahum. Ka gani, waɗanda akwai daga cikin larabawan ƙauye da suke yin sadaka saboda wato ta zamanto musu samun kusanci ne da Allah da samun addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga niyya ta yi ta'addudi ko bata yi ba? Niyya biyu Allah ya faɗa, ga neman kusanci ga Allah, sannan ga samun addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga duk ita ma dai tana daga cikin nufin Allah a ciki. To saboda haka nufin Allah ba zai zamanto cewa wai sai ka ce a'a ni Allah kawai zaka nufa. Kamar mutum ne ya ba da kuɗin cefane, yana niyyar wannan ba da kuɗin cefane da ya yi ga iyalinsa sadaka ce, ya yi ta don Allah don ta zamanto sadaka. Yana nufin wannan ba da kuɗi da ya yi ga iyalinsa don ya tsare mutuncinsa, kar ya tsare mutuncinsu kar su je suna roƙo ko don kar su tozarta. Yana nufin wannan sadaka, wannan ciyar da su da ya yi don su samu su sami isasshiyar lafiya, don ya samu jin daɗin rayuwa da su. Duk waɗannan niyoyi idan ya halarto sai ya zamanto kan cewa ibada ɗaya ce amma ta zamanto da yawa saboda adadin niyya. A to wannan dai a shahid akan wato tafrijul kurba, yayewar damuwa na musulmi, yana ɗaya daga cikin abin da wato ilimi yake ba ma ma'abutansa. Yana daga cikin abin da ilimi yake ba ma'abutansa su ne malamai da ɗalibai masu neman ilimi. To maza Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ce wace ce wannan? To saboda akwai sauran alghalas, akwai sauran duhun dare, ba lallai ya gane ta ba. Saboda haka ya tambaye ta, ya ce mata, ya tambaye ta ya ce man hadhihi, wace ce wannan? Sai ta ce ana Habibatu bintu Sahal ya Rasulallah. Ta ce ni Habibatu bintu Sahal ce ya Rasulallah. Ta ambaci sunanta da sunan mahaifinta. Saboda haka ya nuna cewa babu laifi mace ta ambaci sunanta, ta ambaci sunan kanta, saɓanin al'adar waɗansu Larabawa da suke ganin aibi ne mace ta ambaci sunanta, ko kuma mutum ya ambaci sunan matarsa, su suna ganin aibi ne. Akwai wata ran an je za a ba da kayan abinci lokacin muna ɗalibai a Madina.
Da muka je, kowa aka ce sai ba da sunansa da sunan matarsa da sunan 'ya'yansa. Wannan ajinmu balaraban garin Ar'ar, can arewacin Saudiya, da aka ce ya rubuta, aka ce ya rubuta sunan matarsa, sai ce ya rubuta sunan matarsa, ai wannan ai aibi ne, ta za ya rubuta sunan matarsa? Aka ce menene ka rubuta? Ya ce ai wannan aibi ne, ba zai rubuta ba. Shi yasa ko katin 'yan ƙasa sai dai a ce iyalin wani, ba za a faɗi sunanta ba. Yanzu ne dai suke cancanzawa. To haka wannan al'ada ce kawai suka ɗauko wadda ba ta da tushe a cikin addinin musulunci. Kaga ita sai ta faɗi sunanta, ta ce Habibatu binti Sahal ya Rasulallah. Sai ya ce ma sha'anuki, menene? Sai ya tambaye ta labarinta, tunda ya san ba abin da zai fito da ita a wannan sa'ar in ba wani al'amari mai girma ba. Ta ce ba ni ba Sabit bin Qais, la ana wala Sabit bin Qais. To kaga wannan ya nuna ce li zawjiha, ga mijinta. To ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san matarsa ce. Ta ce ba ni ba shi. To falamma, yayin da mijin nata ya zo, Sabit bin Qais, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to ga Habibatu binti Sahal ta ambaci abin da Allah ya so ta ambata. Bai gaya masa ba ga baki ɗaya abin da ta faɗa, amma bai yi hukunci ba sai tukuna da ya ga, sai tukuna da dan ya ji ko akwai abin da zai faɗa. A cikin wata riwayar ta hadisin Ibn Abbas ta bayyana sababin da ta ce ba ita ba shi. Ta ce ba ta aibata shi a cikin addininsa, ba ta aibata shi a cikin halinsa, sai dai ita tana ƙin kafirci bayan musulunci, tana ƙin ta kafirta bayan musulunci, ma'ana ta saba ma Allah, ta yi abin da zai kai ta zuwa ga wato ayyukanta su ɓaci, saboda ba ta son sa. A wata riwaya ta ce fa inni la utiquhu, ba zan iya ba. A wata riwayar ta ce kaina da kansa ba za su taɓa haɗuwa ba. A wata riwayar ta ce ya taho tare da mutane, sai ta ga a cikin mutanen shi ya fi kowa muni, shi ya fi kowa gajarta, shi ya fi kowa duhun fuska. Sai ce ita kawai ba ta so. Saboda haka ba wani abu ya mata ba. Amma a riwayar Ibn Abbas a cikin Sunan Abi Dawud da cikin Sunan Nasa'i cewa ya dake ta har ya karya hannunta, har ya karya mata hannu. To in wannan riwayar ta inganta, za a samu iskali da abin da sauran fuqaha suka ce, shine wato a wani hali ake yin hul'i. Za mu dawo akan wannan maganar, amma dai riwayar sahihain ta hadisin Ibn Abbas, wannan kissar hul'i ta zo daga hadisin Ibn Abbas a cikin Sahihul Bukhari, amma nan a cikin Almuwatta ta zo daga hadisin ita Habibatu binti Sahal. Haka zalika ta zo daga hadisin Aisha radiyallahu anha a cikin Sunan Abi Dawud. To a cikin riwayoyin abin da suka nuna shine cewar ta ƙi shi ne kawai. To wannan ya dace da abin da sauran yawa yawan malamai suke faɗa, cewa shi hulu'i, mace tana yin hulu'i in ta ce in ana ba ta dama ta yi hulu'i idan ba ta son mijin, kuma tana jin tsoron cewar wannan rashin soyayyar tasa za ta kai ya zuwa ga ba za su tsayar da iyakokin Allah ba, ba za ta yi masa biyayya ba, shi kuma ba zai kiyaye ya ba ta haƙƙinta ba na kula da ita ko rashin cutar da ita. In ta hana shi haƙƙinsa saboda ƙiyayya, wannan zai iya sanya shi shi kuma ya ɗauki matakai na ƙuntata mata da duka da nau'i na cutarwa. To kaga ba su tsayar da iyakokin Allah ba, ita ta saba ma Allah da munana mu'amala da ta yi, shi kuma ya saba ma Allah da raddu fi'il da ya yi, sakamako da ya ɗauka akan abin da ta yi masa. To kaga an samu halin kenan. To amma asali daga gare ta ne, asali daga gare ta ne idan ba ta so. To a cikin wannan hali mace bil ijma mace za ta yi khul'i. Idan ko shi ne yake cutar da ita, tana son zama da shi, amma shi ne kawai yake matsa mata, yake cizguna mata, yake hana ta haƙoƙinta, To wannan a lokacin nan idan har ya yi haka ne don ya matsa mata lamba, don ta zo ta biya shi wani abu ya a yi hul'i. To a cikin wannan hali idan aka yi hul'in ya yi, amma kuɗin da ta bashi ya ci haram, dole ya dawo mata da shi. Saboda a cikin wannan hali wajibi ya sake ta tunda yana cutar da ita, ba wajibi ta fanshi kanta ba, ba ta sai sakin ba, ba ta biya a sake ta ba, wajibi ya sake ta tunda shi yake cutar da ita. To kun ga ita kissar Habiba ita ce asali da ta nuna wannan cewar ta ƙi shi, ba ta son sa, ta ta'abiri da shi da kan cewa ba za ta iya masa ba, ta fassara shi da cewa kansa da kanta ba zai haɗu ba a shimfiɗa, ta fassara shi da cewar ta gan shi kawai ba ta masa, ba ta aibata shi a addini, ba ta aibata shi a ɗabi'a, amma kawai ta ƙi abin da zai sanya ta ta warware imaninta saboda wannan ƙiyayyar. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata, sai ta ce ya Rasulallah, duk abin da ma ya bani yana wajena. A wata riwayar a hadisin Ibn Abbas sai ya ce ataruddina alaihi hadiqatahu, zaki mayar masa da lambunsa. Lambu ya bata, lambu ya bata na gonakin dabino, na bishiyoyin dabino, shine sadakin. Eh, sadaki ne mai kima. An ce ita Habibatu binti Sal a wata riwayar ta ce ya Rasulallah, ka gani Allah ya bani kyau, saboda haka ita kanta ta san kyakkyawa ce. To kuma ga shi yasa ma watakila ta cancanci irin wannan babban sadakin. Gona guda aka bata, lambu guda. Sai ta ce zan dawo masa da sadakinsa. A wata riwayar ma ta ce wa ziyada, da ƙari ma akai, da ƙari ma akan wannan. Ya ce amma ziyada fala, ƙarin dai karki. Duk da yake akwai magana akan wannan ƙarin, hukuncin wannan ziyada a lafazin da ya zo. To ta ce duk abin da ya bani yana wajena. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masabit karɓa daga gare ta. Sai ya karɓa. Wa jalasat fi baiti ahliha, ta zauna a gidan iyalanta, gidan danginta. Ta zauna wato fi baiti ahliha, a gidan iyalanta. An ce wannan shine hul'i na farko a cikin musulunci. Bayan Thabit bin Qais sai ta auri Ubay ibn Ka'ab. To wannan hadisin an ce shine hul'i na farko a cikin musulunci. Da wannan to kun ga wannan ya bayyana mana a halin da ake hul'i. Na farko dai cewa ya halatta a yi mace ta ba da wannan abu don a sake ta. Kuma wannan ya zamanto ya keɓance hanin da ya zo a cikin suratun Nisa, inda Allah ta'ala ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Allah ya ce idan kuka nufi canza mata da waɗansu mata, kuka tafi aure sai kuka ba ma ɗaya daga cikin su dukiya mai yawa a matsayin sadaki, to kar ku karɓi wani abu daga ciki, kar ku karɓi wani abu a ciki. Wannan ba ya hana mutum ya karɓi wani abu daga wajen matarsa ba, to sai dai idan ta bayar a maimakon a sake ta, kamar kissar Sabit, sai zamanto wannan an keɓance shi daga cikin hanin. Ya halatta tunda Allah ta'ala ya ce fala junaha alaihima fi fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alaihima fi maftadat bihi. In kuna jin tsoron ba za su tsayar da iyakokin Allah ba, to babu laifi a gare su a cikin abin da ta fanci kanta da shi. To idan wato kada ku karɓi komai sai idan wato ta fuskar kul'i ne, wato ta bayar a maimakon a sake ta. To idan mace ta bayar da dukiya maimakon a sake ta, to wannan ya halatta. To sai malamai suka yi saɓani me za ta iya bayarwa. Jumhurin malamai sun ce ya halatta ta bayar, asali shine dai ta ba da sadakin da aka bata, kamar wanda ya zo a cikin wannan kisar, dan ta ce duk abin da ya bani yana wajena. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka karɓa ka ƙyale ta. Saboda haka kaga sadaki kenan za a mayar. Idan mijin ya ce shi idan ta ba da sama da sadaki, Ya halatta ta bayar da sama da sadakin? To a nan malamai sun yi saɓani. Jumhurin malamai suka ce ya halatta ta bayar da abin da ya wuce ma sadakin. Sai dai Imam Malik ya ce baya daga cikin makarimul akhlaq, baya daga cikin kyawawan ɗabi'u miji ya sharɗanta cewa a bashi sama da abin da ya bata. Amma in ya bayar ya halatta, kuma hul'in yayi. Amma waɗansu daga cikin malamai wanda suke daga cikinsu akwai malaman Madina tabi'ai suka ce bai halatta ba, zai tsaya ne kawai akan abin da ya bata, bai halatta ya ƙari akan wannan ba. Daga cikin abin da yake ƙarfafa wannan ra'ayin Sayyidina Usman wanda Buhari ya ambace shi a cikin Sahih Bukhari cewa wato ya halatta miji ya karɓi dukkan abin da yake ta mallaka, ya bar mata kawai kwankwaɗon gashinta. An san kwankwaɗo ai ko? Ɗan ƙarfen nan da in aka tara gashi sai a sanya shi ya riƙe gashi, ɗan fil haka, wani ɗan fil mai baki biyu, shi ne ake ce ma iqas. Iqas ko kuma yanzu za a iya cewa ribbon ma, ribbon, shi ma ribbon zai zamanto. Amma dai yawanci kwankwaɗo ake cewa shine irin wannan ɗan ƙarfe ɗin, shi yana danne gashi ne kai ya tashi. Shi ko iqas in aka tattara gashin shi yake riƙe shi, shine kamar ribbon ɗin kenan. A cuci maza ko haka yanzu ake ce masa, haka mata, haka yanzu samari suke kiransa ko. Yace ya halatta a ɗauki komai, kawai wannan za a bar mata. To wannan yana ƙarfafa kan cewa a ɗauki sama da abin da ta bayar. To idan ya karɓa nan, kun ga a cikin wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi ka karɓa, bai ƙara masa da wani umarni ba. Amma a riwayar hadisi Ibn Abbas sai ya ce khudha khudha wa talliqha tatliqa, karɓi gonarka, karɓi wannan lambun naka kuma ka sake ta saki ɗaya, ka sake ta saki. To nan shine matsala za ta zo. Idan mace ta ce tana so ta fanshi kanta ko ce tana so ta yi hulu'i, suka yarjejeniya da miji ga abin da za ta bashi, ta bashi, daga ya karɓa hulu'i ya afku ko ko sai ya yi saki, ko ko sai ya yi saki. Jumhurin malamai akan cewa daga zarar ya karɓa da sunan hulu'i shikenan saki ya afku, ko a gaban alƙali ko ba a gaban alƙali ba, ko da hukuncin alƙali ko babu hukuncin alƙali. To sai dai wannan hadisin ba zai iya zamantowa hujja akan cewa sai a gaban alƙali ba, kamar yadda waɗansu malamai suka tafi a kai. Alhassan al-Basri da Ibn Sirin daga cikin malaman Basra sun ce hulu'i ba a yi sai a gaban alƙali. Kuma gaskiya a sharɗanta a yi shi a gaban alƙali zai rage da yawa daga cikin wato rigingimu. Ina so in duba in gani lokacin da muka rubuta dokokin dokar rayuwar aure, rayuwar iyali, wani abu muka yi tarjihi, shi nake ta ƙoƙarin dubowa. Saboda abinda duk zai sanya sha'anin saki a hannun ma'aurata, sha'anin rabuwa a hannun ma'aurata ba tare da wato an koma ya zuwa ga shari'a ba, alƙalai, ba tare da an koma ga kotu ba, wato yana da tafi cewa daga zarar an amince akan cewa ga abin da za ta bayar, Ko ma bai karɓa ba, in dai ya amince, suka amince, ko bai karɓa ba, kul'i ya auku. Ko ba a gaban alkali ba, ko ba a gaban alkali ba. Saboda haka maza ku kula, wallahi sha'anin ku kula. Yanzu yanzu nan in dai ka ba ma mace dama, wallahi ta sake ka, tuni za ta sake ka, tuni zai ta sake ka. Saboda haka a kula, tunda ba sai a gaban alkali ba. Sau da yawa mutane sun yi min fatawa akan wannan, na ce musu ba a hul'i sai a gaban alkali, saboda maganar Ibn Sirin da Al-Hasan al-Basri. Ko ba wani abu ba ne, saboda gudun wato a saurin afkar da saki yayin da saki ya zamanto a hannun mata. Amma mafi ingancin magana, mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa ko a gaban alkali ko ba a gaban alkali ba yayi. To kuma wannan wanda ya zo na kissar shi Thabit bin Qais ba zai zamanto hujja ba cewa cewar inda ba a yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba zai yiwu ba. Ko ba haka ba? Wannan yana nuna kan cewa dole sharaɗi ne sai a tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin hukuma ne, an yi a gabansa. To amma wannan yana nuna kan cewa da an yi ba a gabansa ba, hul'in ba zai yiwu ba? Eh, zai nuna haka? Ba zai nuna haka ba, ba zai nuna haka ba. Musamman da yake zahirin aya Allah cewa ya fala junaha alaihi ma fi mabtadat bihi, babu laifi a gare su su biyu a cikin abin da ta fanshi kanta da shi. Saboda haka daga zarar sun yi yarjejeniya cewa ga abin da za ta bayar, ko ba ta bayar ba, ballantana ma in ta bayar, ko ba ta bayar ba, tunda ba a bashi ba, abin ya koma sha'anin kuɗi ba. Ta ce za ta ba da miliyan 1 ya sake ta, ya ƙyale ta, ya ce ya yarda. Yana cewa ya yarda, shikenan hul'i ya abu, ba sai ta danka masa ba, sai ce sai ya bi ta bashi, sai ya bi ta bashi, sai ce to yana bin ta bashi. To haka kun ga kenan, shi yasa dole sai an yi taka tsantsan al'amarin a hannun, tunda kai ne zaka ce ka yarda, kai ne zaka ce ka yarda. Na'am. Ko bai furta ba, wannan shine zahiri, ko bai furta ba, hul'i ya afku, ba sai ya ce ya sake ta ba. Saboda haka shi haka suka fassara, tunda kaga a nan ai babu tasrihi da saki. Sai ya karɓa, fa akhadha minha wa jalasat fi baiti ahliha, ya karɓa ta zauna a gidansu. To wannan za mu zo wannan mas'ala. Idan ya karɓa, saki ya afku. Wani irin saki ne? Saki ne ba'i, saki ne ba'i ne, babu kome a cikinsa, amma saki ɗaya ne, saki ɗaya ne, babu kome a cikinsa. Saboda idan aka ce akwai kome a cikinsa, ai babu ma'ana ko? Ina amfanin ta biya kuɗi? In dai in ta biya shi kuɗi, ya ce to kenan kin saku, tana biya shi kuɗi kin saku, sai ya ce to na maido da ke, je ki sake nemo wani kuɗin ki sake bani. Tana sake bashi, kafin idda ta ƙare sai ya ce na dawo da ke, ya ce ta ki nemo wani kuɗin. To ka gani, an buɗe ƙofar zalunci ko ba buɗe ƙofar zalunci ba? To shari'a ku adalci take, babu zalunci. Shi yasa sai ya zamanto saki ne ba'i ne, ba raja'i ba. Don haka in tana cikin in dai aka yi hulu'i, ba zai iya dawo da ita ba, sai dai da sabon ɗaurin aure. Idan ya dawo, idan ya zo ya sake, sai an sake, sai ta yarda, waliyinta ya zo ya aurar da ita, kuma ya sake biyan sadaki, sabon kati, sabon lale, in ji 'yan birni. Eh, a'a, igiya uku ba ta nan, igiya ɗaya ta tafi da hul'i. In za a sake aure, za a koma ne akan sauran igiya biyu. An gane? Kuma to idan tana cikin idda, bata gama idda ba, shi mijin zai iya zuwa ya sake neman ta ya dawo da ita? Tana cikin idda in aka yi hul'i. Na'am.
Tunda babu kome a cikin idda, ba zai iya auren, ba zai iya zuwa ya sake aurenta ba. Na'am, zai iya aurenta saboda me? Na'am, iddarsa ce, iddarsa ce, iddarsa ce, tunda ruwansa ake tsarewa, iddarsa ce. In ma tana da ciki, ɗansa ne. Abin da yasa aka hana wani ya aure a cikin idda, saboda kada nasaba ta cakuɗa, ya zamanto tana da ciki, shi kuma ya zo ya aure yana saduwa da ita a ciki wanda yake ba nasa ba. Amma wannan aka dawo aka sake auren, iddarsa ce. In ma akwai ciki, ruwansa ne yake ma cikin, yake shayar da cikin. Saboda haka wannan tana ɗaya daga cikin surori da aka halatta yin aure a cikin idda. Aure a cikin idda, mun karanta tamkarta a can baya ko wajen bawa, a wajen bawa yayin da aka yantar da shi. Saboda haka zai iya dawo da ita sawa'un a cikin idda ko bayan idda, zai iya sake aurenta, afwan, ba ya dawo da ita bai sake aurenta, amma da sabon sharuɗa da cikakkun sharuɗa na aure, na waliyi da sadaki da yarda da amincewar matar. Saboda haka saki ne ba'ini. Na'am.
Idan gona ya bata, yanzu da ta zo sai aka ce ta dawo, ta ce shi aure kawai yake so ta masa, baya buƙatar gona. To za ta iya masa wannan auren da ta
Abinda suka yarjejeniya da shi. Abinda suka yarjejeniya da shi akan za ta bashi shine. Idan ya ce shi bai yarda ba, ya kashe kuɗi wajen ya aure ta, ya kashe kuɗi maƙudai ba kaɗan ba, kuma shi yanzu suna yawan yi maza ɗin, sai su je su ce su abin da suke so a ba su sai ta biya abin da za ta yi aure, abin da zai yi aure da shi, sai ta biya shi abin da zai yi kayan lefe, a kayan zance, kayan lefe, kayan sa rana, kayan wane ne, duk sai ta haɗa da kuma sadaki. To idan sun yi bisa yarjejeniya shikenan, in kuma su yi bisa yarjejeniya sai su je zuwa hukunci na alkali. Shi ya so alkali zai san yadda zai yi ya ga yadda zai sasanta a tsakaninsu. Amma dai asali shine cewa za ta abin da suka yarjejeniya a kansa ne. Idan ya ce amma a kan sadaki, a ce kawai a irin yadda ake ba da sadakin naira 20,000, naira 30,000, da ce shi za ta bayar, ko bayan shi ga irin wahalar da ya sha kafin ya yi aure, saboda ka ta haɗa shi da gwagwarci na wata da watanni ko shekara da shekaru, tunda yaushe da 20,000 zai iya aure. Shi kuma ga irin abubuwan da ya kashe mata, ko ba wai don wani laifi nasa ba ne, kawai ita ce ta ce ba ta yi, bayan da ta yadda tana yi. To kaga a cikin irin wannan shi ma dole abin dubawa ne. Saboda haka dai abin da suka yarjejeniya a kansa shine abin da zai tabbata na hul'i. Na'am. Na'am. Bata faɗa abin da take sama da mallaki. A'a, ai ba abin da ta mallaka. In ma ta faɗa abin da sama da abin da ta mallaka, sai a bi ta bashi. Abin da take da shi, alal misali, da lefe da ya mata da abin da ya saura na lefe din da sadaki da ya bata, dududu bai fi miliyan 1 ba. Ita kuma sai ta ce saboda tsananin ƙiyayya ta ce za ta bashi miliyan 2, ko ba ta da miliyan 2, ba ta da dalilinsa, ya lizimce ta in dai ya yadda. In ya yadda sai ta bashi wannan miliyan 1 wadda take ta mallaka, ɗaya miliyan 1 kuma ta zamanto bashi ne a kanta. Na'am. Idan yanayinta ba za ta iya biya ba. Na'am. A to ai sha'anin biyan bashi yana nan, sai a gani har in ya kai ta ƙara kuma akan tana in bata biya ba, yana da haƙƙin ya kai ta ƙara. Ya kai ta ƙara gaban alƙali, kuma sai a bibi irin abin da ake yi na sha'anin ƙara, a tsare ta don a tabbatar cewa bata da wata dukiya ɓoyayya wadda yake za a sayar a biya bashin.
In aka tabbatar ba ta da wata dukiya ɓoyayya wadda za ta biya, za a sayar ta biya bashin, shikenan sai kuma ya bi ta a ta faɗa abin da za ta rinka ƙoƙari ta rinka biyan sa duk wata ko duk lokaci, yadda za su yi a gaban alƙali. Na'am. In dai ya yarda da abin da ta ce za ta biya, aure ya ƙare, khulu'i ya afku. Khulu'i ya afku, ko ya karɓa ko bai karɓa ba, in dai ya yarda, khulu'i ya afku. Na'am. Na a dama sai da yardarsa, ai ba automatic ba ne daga ta ce za ta biya. Ai akadi ne, ai khulu'i din. Shine zai ce gashi, ta ce gashi za ta ba da miliyan 1, sai ya ce ya yarda, ko sai ya karɓa. In ya karɓa shikenan khulu'i ya afku. In ya ce ya yarda, ya ce ya yarda akan cewar za ta biya shi kenan daga baya, shi ma khulu'i ya afku. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Bari mu ƙarasa wannan babin. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
عن نافع.
Daga Malik, an Nafi, daga Nafi.
عن مولاة لصفية بنت أبي عبيد.
Daga maular maura ta Safiya binta Abi Ubaid, Safiya binta Abi Ubaid matar Ibn Umar ce.
أنها خلعت عن زوجها.
Ita wannan ban maular, ita wannan kuyangar ta Safiyatu binta Abi Ubaid ta yi hul'i daga mijinta.
بكل شيء.
Da dukkan wani abu, dukkan wani abu da ta mallaka, ta ce duk abin da ta mallaka ta bayar.
فلم ينكر ذلك عبد الله بن عمر.
Abdullahi bin Umar bai yi inkarin wannan ba, tunda Allah cewa ya fala junaha alaihi ma fi maftadat bihi, duk abin da ta bayar. Wannan na kira ce ta nuna am, ko menene, ba ƙayyade ba. Na'am.
قال مالك.
Imamu Malik ya ce
في المفتدية التي تفتدي من زوجها.
A cikin wato mai neman fansa wadda take fansar kanta daga mijinta.
أنه إذا علم أن زوجها أضر بها.
Cewa idan aka sani ta hanyar wato shaida, idan ta zo ta tsayar da shaida akan aka san cewar mijinta ya cutar da ita,
وضيق عليها.
Ya takura mata,
وعلم أنه ظالم لها.
Aka san cewa shi azzalimi ne, yana ta hana ta, azzalimi ne gare ta, yana hana ta haƙƙinta.
فقد الطلاق.
Wannan sakin da aka yi na huli'i ya tabbata, wato an zartar da shi, ya afku.
ورد عليها مالها.
Amma sai ya dawo mata da dukiyarta. Kun ga matsalar da muka faɗa cewa idan idrar, idan cutar daga fuskan mijin ne ya takura mata har ta ce ta ga ya ƙi sakinta, har ta ce ita ko meye ma za ta bashi don ta sami ‘yancinta, aka san cewar wannan abin da ya yi cutarwa ya yi, cutar da ita ya yi, to tana da dama ta je gaban alƙali ta kawo shaida akan cewa shi ke cutar da ita. To a lokacin nan sai abin da ya karɓa sai a dawo mata da ita. To amma dan an dawo mata da shi, wannan bai nuna cewa sakin bai yi ba. Da aka dawo mata da shi, wannan huli'in yana nan yayi, tunda huli'i din ai ɓangare biyu ne. Akwai ɓangaren saki, shine wanda ake ba ma mace. Akwai ɓangaren kuɗin, shine wanda ake ba ma namijin. To idan namijin ya zamanto yayi huli'in a halin da bai halatta ya ci wannan kuɗin ba, to sakin dai da yake matar ta riga ta karɓa ta samu, wannan ya tabbata a gare ta. Na'am.
قال.
Maliku ya ce,
فهذا الذي كنت أسمع.
Wannan shine abin da na kasance ina ji.
والذي عليه أمر الناس عندنا.
Kuma wannan shine a kansa ne al'amarin mutane yake a wajenmu, wato a wajenmu mu mutanen Madina, wato shine abin da malamai suke fatawa da shi.
قال مالك.
Imamu Malik ya ce,
لا بأس بأن تفتدي المرأة من زوجها.
Babu laifi mata mace ta fanshi kanta daga mijinta
بأكثر مما أعطاها.
Da mafi yawa daga abin da ya bata. Mu ci gaba har ka lokaci. Eh, za mu iya ƙarasa babin.
باب طلاق المختلعة.
Babin sakin matar da take yin khul'i, wato in aka yi saki, wani irin nau'i ne na saki? Mun ambace shi, amma ga shi Maliku ya kulla babi a kansa wanda za mu ji bayanin athar a kansu. Na'am.
قال حدثني يحيى.
Yahaya ya zanta min hadisi daga Malik, daga Nafi.
عن نافع. أن الربيع بنت معوذ بنت عفراء.
Cewa Rubai' yar bintu Mu'awwidh bin Afra al-Ansariya
جاءت هي وعمها
ta zo ita da baffanta, wato ɗan uwan mahaifinta,
إلى عبد الله بن عمر.
Wajen Abdullahi bin Umar.
فأخبرته.
Sai ta ba shi labari
أنها اختلعت من زوجها
cewa ita ta yi ma mijinta hul'i
في زمان عثمان بن عفان.
A zamanin Sayyidina Uthman bin Affan.
فبلغ ذلك عثمان بن عفان.
Sai wannan hul'in da ta yi labari ya tike ga Sayyidina ga Uthman bin Affan.
فلم ينكره.
Bai masa inkari ba.
وقال عبد الله بن عمر:
Abdullahi bin Umar ya ce:
عدتها عدة المطلقة.
Iddata iddar matar da aka saka ce, wato kenan hul'i saki ne. To kun ga a shahid a nan, wato ya yi hukunci da kan cewar ya yi hukunci a gare ta da cewa hul'in da ta yi tsakaninta da mijinta, Sayyidina Usman ya zartar da shi, bai yi inkari ba. Saboda haka wannan me yake nunawa kenan? Na'am, ba sai a gaban sarki ba, sai a gaban alkali ba, ba sai a gaban alkali ba ko sarki. Da mace da miji za su, in dai suka zarta, in suka yi yarjejeniya akan hul'i ya abu. Gashi Sayyidina Usman bai yi inkari ba, bai ce me yasa ba ku kawo an ba ku takardar kotu ba, ba sai da wannan ba. Na'am.
قال حدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi daga Malik cewa riwaya ta riske shi
أنه بلغه أن سعيد بن المسيب
cewa Sa'id ibn al-Musayyib, sayyidu tabi'in, ɗaya daga cikin fuqaha sab'a, faqihan nan guda bakwai, mashahuran malamai, bijiman malamai na Madina,
وسليمان بن يسار
da Sulaiman ibn Yasar, shi ma cikin fuqaha sab'a, da Ibn Shihab az-Zuhri, malamin hadisi na Madina, malamin Malik,
وابن شهاب كانوا يقولون:
sun kasance suna cewa
عدة المختلعة
iddar matar da aka yi, matar da ta yi hul'i
مثل عدة المطلقة.
Tamkar iddar matar da aka sake ta ne, kamar yadda ya ce a hadisin Ibn Umar, wato iddar ta iddar matar da aka sake ta ne. Na'am. Salasatu quru, salasatu quru, tsarki guda uku. A sai an yi, wato tsarki uku, ya danganta da lokacin da aka yi sakin, lokacin da aka yi hul'in. In aka yi hul'in a lokacin tsarki, to wannan shine ƙuri'i na farko in tana cikin tsarki. In ta yi haila ta farko, ta ga tsarki da ya biyo wannan hailar ta farko, shine ƙuri'i na biyu. In ta yi haila ta biyu sannan ta ga tsarki, tsarkin da ya biyo wannan haila ta biyu shine ƙuri'i na uku. Daga ta ga haila ta uku, ta fita daga cikin idda. To shi huli'i ba kamar saki ba ne, ana iya sa ko lokacin mace tana cikin haila. Ana iya yin huli'i ko lokacin mace tana cikin, in ba ta so, ba za a ce a'a ki tsaya tukuna sai kin yi tsarki ba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tambaye ta ba cewa kina cikin tsarki, kawai sai ya ce za ki dawo masa da abin da ya baki, ta ce eh, ya ce karɓi ka sake ta. Kaga bai masa istifsar ba akan cewa cikin idda, cikin al'ada ne ko ba cikin al'ada ba. Saboda haka idan mace ta yi hul'i tana cikin al'ada, to wannan jini da take ciki ba za ta ƙirga shi ba. To in tsarkinta na farko shi zai zamanto tsarki bayan wannan haidar da take ciki shi zai zamanto tsarki na farko. Haila ta biyu bayan wadda aka sake ta, wadda ta biyo baya, in ta yi tsarki sai ya zamanto shine tsarki na biyu. Haila ta uku in ta fara shi ta ga tsarki, sai ya zamanto shine tsarki na uku. Daga zarar ta fara haila ta huɗu, to lokacin da ta fita daga cikin idda. Kamar dai yadda mace wadda take aka sake ta take yi. Na'am.
قال مالك: في المختلية
Maliku ya ce akan macen da ta fanshi kanta
إنها لا ترجع إلى زوجها
cewa ba ta komawa ya zuwa ga mijinta
إلا بنكاح جديد.
sai da aure sabo. In kamar yadda muka yi bayani, kun ji ko? Haka magashi Malik yana faɗa, sai da sabon aure.
فإن هو نكحها
Idan ya aure ta sannan ya rabu da ita kafin ya sadu da ita,
قبل أن يمسها لم يكن له عليها عدة من الطلاق.
Min at-talaq al-akhar, to babu idda a gare shi daga ɗaya sakin. An fahimta? Mutum ne yayi hul'i da matarsa, kafin sai aka sake aure ta dawo. Da aka dawo da ita, Waccan idda ba ta rushe ba tunda an yi sabon aure. To kafin ya sadu da ita sai ya sake ta. To wannan sakin nata da yayi ba za ta yi idda ba, tunda Allah ta'ala ya ce fa malakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, ba ku da idda da za ku ƙirga a kansu inda kuka sake su kafin ku sadu da su. Na'am.
وتبني على عدتها.
To amma ya ce wa tabni ala iddatiha al-ula, sai ta gina akan iddata ta farko. An fahimta? Mutum ne ya yi makuli'i da matarsa, tana cikin idda, ta ga jini, ta ga tsarki ɗaya, saboda haka sauran tsarki biyu, sai suka daidaita, ya dawo da aka sake sabon aure. Da aka sake sabon aure, kafin ya sadu da ita sai ya biyar da wannan hulu'in da saki, ya ce ya ma fasa, ya sake ta. To in ya sake ta, ba ta da idda akan wannan sakin da ya mata, amma wancan sakin wanda aka yi aure a cikin iddar, to sai ta kammala iddarsa. Wancan hulu'in da aka yi sai ta kammala iddarsa. Eh, na'am, biyu, eh, sai ta cika tsarki biyu. Inda cika tsarki biyu ta gama, saboda ta yiwu ya zamanto akwai ciki, tunda nan yayi aure bai sadu da ita ba, kaga ba za a ce shikenan wannan auren ya rushe waccan iddar ba, auren bai rushe iddar ba. Na'am.
قال مالك: وهذا أحسن ما سمعت.
Maliku ya ce wannan shine mafi kyan abin da na ji a cikin wannan, wanda ya nuna akwai saɓani kenan. Aha.
قال مالك: إذا ابتلت المرأة بزوجها
Maliku ya ce idan mace ta nemi fansarta, ta nemi fansar kanta daga mijinta da wani abu akan cewa ya sake ta,
بشيء على أن يطلقها، فطلقها طلاقا متتابعا
sai ya sake ta saki ma bin saki a jere ba tare da yankewa ba,
نسقا، فذلك ثابت عليه.
To wannan ya tabbata a kansa, ya lizimce shi. In ya ce ya sake ta saki ɗaya, ya sake sakinta, ya sake sakinta, to wannan ya lizimce shi, duk saki uku ya lizimce shi. Tunda damar da aka bashi saki ɗaya ne, da ma bai ce ma ya yi sakin ba, da shi kenan hulu'in ya isa, amma sai ya sake da cewa ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta. Aha.
فإن كان بين ذلك صمات
Amma idan akwai wato sumatun shiru da aka yi,
فما أتبعه بعد الصمات
to duk abin da ya biyo da shi baya na sakin, ba da sumati, bayan wato bayan wato shirin, falaisa bishai, wannan ba komai ba ne, wannan ba za a ɗauki da ya shi ba a ciki. Wannan ba za a kidaya shi a cikin komai ba, saboda shirin sai ya zamanto kamar ya yanke, a shirin sai ya zamanto kamar ya yanke sakin ne daga abin da ya biyo da shi baya daga baya. Sai ya zamanto ya yanke abin da aka yi daga baya. Wannan shirin da ya yi ya yanke wannan kuɗin da aka yi, in ma sakin ne daga farko da ya yi ya yanke shi, sai ya zamanto ba za a ƙidaya shi a cikin wato cikin wancan sakin ba. Na'am. Saboda abin da yasa, saboda ta riga ta samu bai nuna daga wancan, daga yayi sakin shikenan ta riga ta saku, ta nisanta daga gare shi. Sai ya zamanto inda wanda ya zo ya yi bayan ya yi shiru, sai ya zamanto ya saki wadda ba matarsa ba ne. Kamar ka je ka samu mace akan titi ka ce na saki ki, ka je ka yi ta faɗa mana. To haka nan shi ma idan aka yi hulu'i, bayan an yi hulu'i ya yi shiru abinsa, an riga an gama hulu'in, sai ce to na yi wannan hulu'i da aka yi, na sake ki, na sake sakin ki, na sake sakin ki, to nan duk zancen banza ne. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tambayoyi da yan uwa suka turo, wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya kara malam lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Allah ya ji kan magabata, ya sanya aljanna ta zama makoma. Yace tambaya ta ita ce, ni ce yayata a ɗazu za ta tafi asibiti, sai ta ce min ga 'ya'yanta na kula mata da su. Da ta tafi sai Allah ya yi mata rasuwa. Bayan ta rasu sai mijinta ya ce yana so na, wai zai aure ni. To malam, yaya hukuncin hakan? Eh, ya halatta, tunda har ta amince miki ma ki kula da 'ya'yanta, kin ga ai sauƙi kenan ya zo.
Sai ya zamanto cewar kina kula dama 'ya'yansa ne, ya aure ki kuma kina matarsa, kuma abin nan a cikin haka dama abin da ake dubawa wajen haƙƙin reno, abin da zai zamanto maslaha ga yara. Idan maslaha ya fi suna zaune tare da ke bisa a kai ta wajen, a kai yaran wajen kakarsu, uwar ita ƙawar taki, wanda ita ce take da haƙƙin reno bayan mahaifiyar ta rasu. Idan ya zamanto maslaha ta fi ta tsaya a wajen, eh? O, yatta ce ma? Au, yayatta. Yayata, oh, yayatta ce. A to ai shikenan, ai haka ma ake to dama tana da haƙƙin reno. Eh? A koma dai me ta yi dai. In dai wannan ai sauƙi ne insha dama uwarsu ce. Tambaya ta biyu ta ce, malam, shin amana ta bani ko saɓanin haka? Ta ce min ga yaranta na kula mata da su, zaton za ta je ta dawo, kuma sai Allah ya yi ba za ta dawo ba kwata-kwata. Don Allah, amana ce ko saɓanin haka? Baki ci amana ba. Wani lokaci ban sani ba ko tana tunanin kan cewa dan ta je ta aure mijinta kamar ta ci amana ne. A inda dan wannan ne baki ci amana ba, bal abin da ma ake so kenan, tunda ba wanda zai tausaya ma, zai tausaya mana, zai tausaya ma 'ya'yan yayarki kamar ki, tunda dama 'ya'ya ne a wajenki. Na uku shine, malam, shin ina da iko na yi tasarrufi da dukiyar su yaran kamar yadda mamansu take da iko da dukiyarsu, domin ni kanwar mamansu ce, ko kuma a'a? Eh, sai idan an baki wakilci, an ce ke ce zaki kula da dukiyarsu. Amma tun daga mahaifinsu, ai mahaifinsu shine yake da haƙƙin kula da dukiyarsu. Ya ce kaga su yara ne ƙanana kuma su biyu ne, babban shekararsa 5. Malam, dan Allah a warware min, ina tsoro kar in je in shiga haƙƙinsu ko in ci wani abu nasu, Allah ya tambaye ni. Eh to dukiya dai, tunda mahaifinsu yana nan shine waliyinsu, ba ke ce waliyarsu ba, ke ce waliyinsu, shine waliyinsu, shine zai kula da dukiya. Dan haka abin da kika san nasu ne ki tattara ki ba ma mahaifinsu ya kula musu da shi. To sai wannan ya ce wani ne ya tambaya, ya tambaye ni cewa idan yana bacci yana mafarkin mata suna zuwa masa kuma yana saduwa da mace, amma idan ya farka sai ya gama ni ya ɓata shi kuma gabansa yana masa zafi, kusan wuni yake yi a haka. So ya tambaye ni, ni kuma na ce gaskiya ban sani ba, amma zan yi masa forwarding gaba insha Allah. Ya je asibiti, na abu ne wanda ya danganci asibiti, amma abin da ya faru na fitar mani wannan yana wajabta masa ya wanka kafin ya yi sallah. Na'am, ya je asibiti a duba wannan. Na'am. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka da kake karɓan addu'ar bayinka, sa'a ƙarshe ta ranar Juma'a. Muna roƙonka Allah ka karɓi addu'o'inmu, Allah ka biya mana buƙatunmu, Allah ka yafe zunubanmu, Allah ka yafe kurakuranmu, Allah ka karɓi tubanmu, Allah ka shigar da mu cikin rahamarka, Allah ka saukar da rahama a gare mu wadda za ka yaye mana dukkan damuwa da muke cikinta, wadda za ka kawo mana sauƙi a cikin dukkan tsanani da muke cikinsa. Allah, wanda suke cikin yunwa Allah ka ciyar da su, wanda suke cikin tsoro da razani Allah ka amintar da su. Allah, wanda suke cikin damuwa Allah ka farraja musu. Allah, wanda suke cikin kunci Allah ka yalwata musu. Wanda suke cikin bashi Allah ka biya musu. Wanda suke fuskantar barazana ga lafiyarsu da dukiyoyinsu Allah ka amintar da su. Allah ka ba su kariya daga gare ka. Allah ka dawamar da sutura a gare su. Allah, duk wanda suke fuskantar barazanar jinnu da sihiri da sauran miyagun abubuwa na mutane da aljanu, muna roƙonka Allah ka yi musu magani. Allah ka yi musu garkuwa da garkuwarka. Allah ka ba su kariya da kariyarka.
Allah ka ba su tsira daga tsiranka. Allah ka ba su tsira daga cikin ƙarfinka. Allah ka shigar da su cikin rahamarka. Allah, akwai ƴan uwa waɗanda suka nemi addu'a, akwai wanda mahaifiyarsa ba ta da lafiya, muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya. Akwai ƴar uwarmu wadda ita ma take fuskantar naƙuda, muna roƙonka Allah ka ba ta sauƙi, ka sauke mata cikin ta lafiya. Akwai wanda za su yi tafiya, muna roƙonka Allah ka kai su lafiya, ka dawo da su lafiya. Akwai wata baiwar Allah da take cikin damuwa, tana neman addu'a, muna roƙonka Allah ka yaye mata damuwarta. Allah ka sanya mata mafita daga cikin damuwarta. Allah, muna roƙonka wannan hali da muke ciki na rashin aminci, Allah ka yaye mana shi, musamman abin da yake faruwa a ƙasashen Zamfara da Katsina da Taraba. Muna roƙonka Allah ka yaye shi. Allah, hukuncin kotu a jihar Taraba, muna roƙonka Allah ka bashi nasara. Dan uwanmu Professor Sani Yahaya, Allah ka bashi nasara. Allah ka bashi nasara akan takarar da yayi da kuma shari'ar da za su. Allah ka taimake shi da taimakonka. Allah ka bashi nasara da nasararka. Allah, muna roƙonka ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Allah ka sanya mana albarka a wannan damuna tamu. Allah, wuraren da ake fuskantar yankewar ruwa, muna roƙonka Allah ka wadata su. Allah ka sanya damuwan nan ta ɗore har zuwa yadda za su samu amfani. Allah, muna roƙonka ka amintar da mu daga mummunan girbi. Allah, muna roƙonka ka sanya mana albarka a cikin abin da ka azurta mu da shi. Allah ka yaye mana dukkan damuwar mu. Allah, wannan abin da muke fuskanta na hauhawar farashi da tsananin rayuwa, Allah ka yaye mana. Allah ka inganta tattalin arzikin wannan ƙasa tamu. Allah ka inganta tattalin arzikin wannan ƙasa tamu. Allah, ƴan uwanmu maƙwabtanmu na Nijar, Allah ka ba su aminci da kwanciyar hankali. Allah ka ba su mafita daga halin da suke ciki. Allah ka ba su aminci da kwanciyar hankali. Allah ka kawar da fitina daga gare su. Allah, muna roƙonka ka amintar da mu da amincinka. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ومن درك الشقاء ومن سوء القضاء ومن شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين آمين.